وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, daren Juma'a, wuni na 16, daren 17 ko ga watan Ramadan, hijira manzon tsira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam shekara 1447. Muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ka karɓi ayyukanmu, ka samu cikin bayanka yantattu, bukatunmu na alkhairi ya Allah muna roƙonka ka biya mana, ka yafe mana zunubanmu da kurakuranmu, ka ji kan marigayenmu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, inda muka tsaya aya ta 92 ko da uku. Yau za mu tashi aya ta 94 insha Allah. To sai mu ji abin da Allah ya ce.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
La hawla wala quwwata illa billah.
لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Ubangiji ta'ala ce wala ji'tumuna furada, za ku zo mana ɗaya bayan ɗaya, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku can. Kowa shi kadai zo duniya ai ko? Idan kaga aboki da aboki, bayan an zo ne aka haɗu, ba tare suka zo ba. Har yan biyu ma ba sa zama tare, sai ɗaya ya zo ta ko ɗaya ya zo. Kuma ba wanda zai zo da ko sisi a duniyan nan. Duk wanda ka gani da abu, wani abin a dan duniya ne ya same shi, ba ya zo da shi ba ne. Kowa zai zo tsirara, ba mai wando, ba mai riga, ba mai hijabi, ba mai zane, barantana rawani da hula. Kuma ba wanda zai zo da wani dukiya ko mulki ko wani abu daban. Zai zo ne kamar yadda Allah ya ce, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku can shuɗin farko. Duk abin da ka tara a nan duniya ba za ka je da shi ba, na dukiya da kuɗaɗe da gidaje da karurruka da kwanta-kwanta na banki da ka buɗe, duk ana za ka bar su. Allah ya ce wa tarakatun ma khawalnakum, za ku bar abin da muka baku kuka tara a nan duniya, wara'a zuhurikum, can za ku bar shi bayan baya. Kai za ka fuskanci ƙasar kabari ne kawai, duk wani abin da ka nema a duniya za ka bar shi ne. Za ka zo ma da Allah baka da ko sisi. La hawla wala quwwata illa billah. Da haka Allah madaukakin sarki yake gaya wa su wa'annan mushrikai waɗanda suke jin bautar da suka wurin Allah za ta amfane su. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'antum.
Ba za mu ga tare da ku ba ɗaya daga cikin waɗanda kuke shirka da su, kuke allantar da su, ba ɗaya da zai zama tare da ku a wannan ranar. Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'antum annahum fikum shuraka. Ba za mu ga tare da ku ba masu ceton da kuke raya cewa su kun ba su haƙƙin Allah za su taimake ku a ranar kiyama, babu ɗaya da za a gan shi tare da ku balle ya taimake ku. Ba za a gan ku tare da gumki ba wanda aka yi shi da dutse ko na itace da aka sassaka, ko kuma na zinariya ko na azurfa ko na tagulla ko bakin ƙarfe ko na roba. Kai ran nan ma Allah ce laqad taqatta'a bainakum, an yanke duk wata alaƙar da ke tsakaninku da kowa. Ranar babu zumunta, babu dangantaka, ba wani ɗan uwana ne, ba wani aboki na kowa. Duk wata alaƙa Allah ta'ala ya yanke ta. A nan duniya idan kana da wani, in ka ɓaro ta ma in ya zo ya tsaye ka samu sauƙi sauƙi, amma a lahira ba wanda zai matse, babu shi, kowa ta kan sheki. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce laqad taqatta'a bainakum, an yanke duk wata alaƙa ta kudda ta kusanci a tsakaninku. Irin abubuwan da kuke kasa hujja, kuke kawo hujja da su cewa za su amfane ku a nan duniya, to wa dhalla ankum, ai zahaba ankum, abin ya tafi ya bar ku, duk wata hujja ka ta kauce. Allah ce wa dhalla ankum ma kuntum tazumun, abin da kuke rayawa na kwaɗayin samun taimakon gumaka da wanda kuka kishiyantar da su a matsayin kishiyoyin Allah, kuka allantar da su, to ranar da sun bace muku, ba sa iya baku taimako da gudunmuwa. Da rana ce ma Allah ya ce iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Me zai faru?
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Haka ne.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
Allah sarki.
وما هم بخارجين من النار.
A yayin nan tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, wanda aka wa biyayya aka ba su matsayin Allah za su barranta daga waɗanda suka musu wannan da'al. Duk yanda mai bautar gumki, mai riƙon wani shehin shi a matsayin Allah ya sha wahala da muridanci, ran nan shehu zai barranta da shi, ya ce ba shi ba shi kai da ganga shehu, a'a, da abin da muka yi me yasa warawal azaba? Saboda ya ga azaba. Azabar Allah ce ya gani, shi yasa zai barranta daga wanda ya mai shirkan nan. Wa taqatta bihim al-asbab, duk wata dangantaka da take tsakanin su nan a matsayin shi na muridi, shi shugaban shi sayyidi ya shehu da sayyid, babu, Allah ya yanke ta. Wa qala alladhina tabu, sai waɗannan da suka yi muridanci, suka yi biyayya, suka yi shirka, duk wahalar da muka yi, amma zuku ce ba ku ba mu, law anna lana karatan, ai da za a ce a maida mu duniya, inda kun gane yadda lamarin yake. Mu ma fa na tabarra, da za mu barranta da su kwata kwata, duk wani wahalar da muke musu da biyayya da za mu daina. Kama tabarra'u minna, kamar yadda su suka yi baran-baran da mu a nan. Allah ya ce aikin banza. Wai me yasa haka? Kazalika yurihimullahu a'malahum. Yanzu ne Allah ya nuna musu aikin su, yanzu ne sai ga sakamakon. Ta da ake faɗi ganin suke wai ne. An ce saki shehu kama Allah kaki, shahi wali ka saki wali ka kama Allah, ka saki duk wani abin bauta wanda ba Allah ba kaki. To ran nan Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum, yanzu an nuna musu sakamakon aikin nasu ne, ga sakamakon da ya ba da, ga irin makin da suka tashi da shi. Allah ya ce menene sakamakon? Hasaratin alaihi, ya zamanto tabewa a gare su, sakamakon bai zo da kyau ba. Allah ta'ala ya tabar da su. Da haka za su yi irin nadama da babu irinta. A ƙarshe kuma Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar. Duk maganganun da za su yi da nadama da kawa uzuri da hanzari, Allah ya ce wallahi su ba sa fita daga wuta.
Za su dawoma a cikin wuta har abadan abada. Da haka Allah yana kashe da kadda ka wayi gari ka je ma Allah kana da wani wanda kake bashi haƙƙin Allah. Duk yadda za ka yi, in zai iya yiwa ka yarda cewa duk duniya ba wanda ya cancanci ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi kafin ka koma gurin Allah. Wannan abin ya zauna a cikin zuciyarka kuma ya tabbata a gaɓoɓinka cewa fau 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 ba za ka wa wani shirka ba, ba za ka shirkanta ma'ana tarayyar wani da Allah ba akan kowane al'amarin da Allah kaɗai ake baiwa shi. To wannan shine samun kubutarka da zama lafiya daga shiga cikin irin wannan dama. Dan kaga wannan dai bata yi amfani ba. Sun ce da za a koma duniya da su ma sun baranta, amma ina Allah ya ce duk da wannan maganganun wa ma hum bi kharijin minan nar, ba sa fita daga wuta. Guri da yawa Allah yana faɗi irin wannan kashe din fa dan mutane mu shirya. Akwai ma inda yake cewa wa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum.
وإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa idza nufika fi suri, ranar da aka yi busa a cikin ƙahofa, to fala ansaba bainahum, duk wata dangantaka da ke tsakanin mutane an yanke ta. Duk wani wanda kake jin wani nawa ne ko a ran nan babu. Da uwa da ɗiya duk kowa kansu ɗaya, kowa matsayinsu ɗaya a wajen Allah, kowa ta kanshi yake. Ranar uwantar ba ta yi, ɗiyantar ba ta yi. Ɗa da uba ran nan wancan bai yayi, kuma shi ma kasance shi ɗakin bai amfana komi. Eh, la yughni maulan an maulan sha'a, masoyi bai iya amfana masoyin shi ranar komi. Tsakanin masoyi da masoyiya soyayyar babu, bal ma sai la'antar juniya za a tsine ma juna, dan Allah ce al'akhillau yawma idhin ba'dhu li ba'd.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Duk wasu masoya ran nan, duk wasu masoya Allah ya ce gaba ɗai za ka gansu sashensu suna masu adawa da sashi, suna masu jin haushin juna da tsinantar juna da kyamar juna, sai waɗanda suka gina soyayyarsu akan tsoron Allah kadai. Akan siyasa kuka san juna, dan kuna yan farsi ɗaya, dan kuna yan ma'aikata ɗaya, dan kuna yare ɗaya, ƙabila ɗaya, dan unguwa ku, dan tare kuke shikiyanci iri ɗaya ko, to ran nan sashen ku suna masu kyamar sashe ne, ana tsine ma juna ne za a tashi. Kadai waɗanda suka gina abotarsu da soyayyarsu akan tsoron Allah su kadai ne nan za su tashi lamun lahiya. To shine Allah madaukakin sarki ce wa iza ko fa iza nufika fi suri, da hawa an yi busan nan a ƙaho ko an ce a gaban gurin hisabi, a ai fala an saba bainahum yawma idhin. Duk wata dangantaka tsakanin wane da wane, wane namu ne, fartun mu ɗaya, wane kabilan mu ɗaya, wane garin mu ɗaya, wane ƙasar mu ɗaya, duk gaba ɗaya wannan babu, an yanke. Da kai da wanda ya fito a tare da ɗaya, wallahi babu wani wanda kuke da wata dangantaka za ta amfani juna a wani lokacin. Allah ya ce kai bari maka ne wala ta ba wani wanda zai tambaye ina wani ma. Eh, ka san nan duk yanda wuya ta kai wuya kana iya tambayar ina wani ko? Shi ko ya tsira, aha, ran nan ina babu damar tambaya. In daɗi yayi daɗi kana ta ina wani ya zo a more ko, to ran nan babu. Wala ya tasa'alu na ba mai tambayar wani. Allah rama ba ya juyo ba ya ce wai kaka ake ciki yau. Ni ba na ta Allah mai ake ciki ba. Li kulli mar'in minhum yawma idhin. Yawwa gishiri ya ishi kan kaza. Wallahi kowane mutum nan sha'anin shi ya ishe shi. Kowa ta kan shi yake yi. Ah, malam duk duniya ai babu tashin hankalin da ya kai waɗanda suke kusa da kai idan ka gansu ka gudu. Kai ka san ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Allah ma
يوم يفر المرء من أخيه.
Allah ya ce a ran nafa ya firril mar'u min akhihi. Mutum zai fita a guje. Me yasa yake gudu? Wai kawai ya ga dan uwan shi ya naho shi. Saboda ya ga wanshi na ƙoƙarin sai ya guje mishi a guje, gudu irin na bala'i. Zai guje wa dan uwan shi. Wan shi ne uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƙanin shi ne uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƙanwar shi ko yashi. Ganin su maimakon ya yi farin ciki da murna ko sai ya ishe shi tashi hankali, sai ya gudu. Duk wuya da kake ji a nan ko a gidan kaso kake, in ga dan uwanka me kake ji? Murna kake yi, kana jin daɗi. Amma a nan nan dan uwanka za ka gani ka gudu. Banda wannan fa.
وأمه وأبيه.
Ma'aifiyarka wanda duk yadda wuya ta kai wuya ba yadda za a yi ta kyamace ka, Balle kai ka mace ta balle in dai ba ka zama dan iska ba ne sosai. Amma wallahi ran nan kana ganin ta zaka fita a guje. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi. Ranar da mutum zai guje ma dan uwansa da ya gan shi kuma ya guje ma ma'afiyar shi. Kai bai tsaya nan ba, wa abihi, baban ma in an gan shi fita ake a guje. Banda wannan fa.
Wa sahibatihi wa banihi.
Sahibarka aka gane ta ko? Yawwa, madam hajiya, wanda kullum kana shari masoyiya, I love you, ranar ma ba I love you. Wallahi mala, matarka ta aure ta ina, ai kana ganin ta hankalinka zai tashi, kawai sai ka fita a guje. Kai wani irin tashin hankali ya kai wannan? Wayanda za a gani hankalinka ya kwanta, to ka gansu ka gudu idan yanda wanda da an gansu hankalinka ke tashi. Wa sahibatihi, matar da mutum yake aura idan ya ganta zai gudu, ita ma matar in ta gan shi za ta tsere. Kai kana gudun ma'aifiyarka, ita na gudunka. Babanka kana gudun shi, shi yana gudunka. Ɗan uwanka kana gudu, shi yana gudunka. Wa sahibatihi, kai wa banihi, ƴaƴanka ko wanda idan ka gansa kana ko zo diyana ya za a yi to wallahi nan kana ganin su zaka fita a guje. Kai ka san ba ƙaramin tashin hankali ba ne inda uba ya fita da gudu saboda ya ga diyan shi. Me yasa Allah ya ce haka?
Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Allah ya ce likulli imri'in, dan kowane mutum, minhum, daga cikin wayannan da aka zana. Ai sha'anin shi ya ishe shi malam. Bai buƙatar a kawo mashi wani problem, nashi ya ishe shi. Wai duk kake za su kawo maka matsala. Ka san a nan duniya ko duk yadda kake cikin matsala sai dan wanka ya zo faɗi tashi, kuma dole ka tausaya. Abin da zaka iya kai in shawara ce ka bashi ko to ran nan baka ma so ya kawo matsalar ne. Saboda sha'anin naka ya ishe ka, gishiri ya kai ya yi daidai ya ishi kan kaza. Kowa ta kan shi yake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Kowane mutum ran nan al'amarin shi na kan shi kadai ya ishi, bai buƙatar wani ƙarin problem. Ya kusancewa wa'annan nashi ne suna da kuma problem ke in sun zo kuma za su nemi ya dan agaza, da aka gara ya gudu shi ya mai sauƙi. Dan a ran nan ma hatta huskoki an canza. Me ya gaba Allah ya ce?
Wujuhun yawma idhin musfira.
Aha.
Dahikatun mustabshira.
Amma duk da halin da ake ciki Allah ya ce kana bambanta mutanen ba ɗaya ba ne. Ana bambanta su. Duk da suna gudun ba ɗaya suke ba. Allah kai masa. Wujuhun waɗansu huskokin duk da suna cikin tashin hankali za a gasa mene? Musfira. Za a gasa cikin kyale-kyale da haske kamar ɗan birni ya zo ƙauye. Da kaga za ka ce sanda zuwa ko? Dan za a ga huskar shi da nutsuwar shi da tufafin shi ba irin naka ba ne. Dole kai raba ko ne. Eh, saboda garai shi a ƙoshe ke, ba yunwa, ba wahala, ba talauci, idan shi fari fal, huskar shi na kyalkyali. To haka waɗansu huskokin za a gansu kamar dai ka tar da dai 'yan birni a ƙauye. Da ka kalle su ma ba sai ka ce za ka ce ku wa'innan sannun ku da zuwa, ku wannan gaga gida, ko ba haka ba? Eh, dan 'yan nan ne. Da kaga mutum jijiyar kai ta fito sosai, idan shi ya jajajir ka ni ma wadan kauye ne kake cina abin nan, saboda na san tsiyar abin ne, akwai wahala ne wallahi bala. Ya ga mai kuɗi ya fi kowa wahala a ƙauye ba, malami kuma ya fi kowane jahili jahilci. Allah malam. Amma a da eh yanzu daga an fara gyarawa saboda ilimin addini ya shiga. Ai ba dan ƙauye sai jahili wanda bai san Allah ba. Duk wanda ya san Allah ai ba za ka gaishe da dauda ba. Ai dama da kake ganin malamai ba sa kare hula, ba sa goge abin nan rigar su ko wankin ma dako dako, in an gama wata gurguwa ta malamai ce, a lokacin ba su da ilimi ne malaman, kawai harafin Qur'ani kaɗai suka iya. A yanzu suka yi fassarar Qur'ani, suka san hadisi da bigi, abba kaga Allah ba mai da yake kare hular shi, inda ne kawai dai daddaba ta. Eh, saboda zuhudu da tsoron Allah. Ka gani? Za a gani annazafatu min al-iman. Eh, tsafta imani ce aka ce aha. Ka gani? To, da haka waɗansu huskokin za a gansu bahikatin mustabshira, suna kyale-kyale, suna mulmushi, suna dariya, duk da halin da ake ciki fa. Allah sa namu ne. Ta wasu huskokin fa.
Wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara.
Waɗansu huskokin a ran nan Allah ya ce to suna da ƙura. Kai ku kasan huska ta yi ƙura, ai an sha wuya.
An shiga turnuku malam. Wujuhun yawma idhin alaiha ghabara. Waɗansu huskokin ran nan, la ilaha illallah, wata irin bakal ƙura ce ta turnike ta mallake huskokin nasu, sun yi burci burci, sun yi wuri wuri. Ya Allah ta'ala ya ce
ترهقها قترة.
Kuma ga ƙasƙanci da talauci ya mamaye su. Ga an yi birjik, an yi buji-buju, kuma ga ƙasƙanci da talauci, rishin arziki, rishin alkhairi, rishin albarka, rishin rahamar Allah ya riga ya danna su, ya lalabe su. Allah sa babu ba ne ba. Sai Allah ya ce mai
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Kaga masu wannan fuska wayancan ne, ba mu ba ne insha Allah. Su ne alkafaratul fajara, kafiran da suke ga kafirci ga kuma fajirci, irin Bani Isra'ila kenan da irin su Trump da makamantansu, masu san jinin al'umma. Allah ya ƙara kaskantar da su. In ba su musulunta ba to za su tashi fuskar su ta turnuke, kaskanci ya rihe su, dan su ne kafaratul fajara, ga kafirci ga fajirci, ga kafirci Allah, ga shan jinin al'umma, ga zalunci, ga danne al'umma. Allah kar ka samu daga cikin wa'annan. To da haka ƴan uwa mu tuna cewa Allah ya ce za mu zo mishi furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ce ba za mu tar da wani wanda kuke rayawa zai iya kawo muku agaji ya cece ku ba, ranar ba za mu ga ku tare da shi ba, dan laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tazumun. Duk dangantakar da ke tsakaninku an yanke ta. Hujjojin da kuke kafawa cewa waɗannan alloli ne za su taimake ku, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ba komai yasa muke musu bauta ba, muke neman tabaraki dan su suna da kusanci a wajen Allah ne. Kaga ranar kiyama sai su kai mu kusan Allah kusa. To su ma ranar ta kansu suke, kowa ta kanshi yake, kowa nafsi nafsi yake, kowa yana ta kanshi ne, annaba ma ta kansu suke, barantana wani wali. Eh, Allah ya kai masa, Allah ya sa mu cika da imani. To da haka waɗannan ja hankali ne Allah yake mana don mu shiga cikin tetayinmu, mu aiwatar da ayyukan alheri, mu nemi sasantawa da Ubangiji mu. Kada ka riki wani ka ba shi haƙƙin Allah. Eh, kowaye dan yana annabi, dan kusancin shi da Allah, haƙƙin Allah daban, haƙƙin shi na annabanta daban. Kar ka ba shi haƙƙin Allah. Dan yana da mala'ika makusancin Allah ne, kusancin shi da Allah daban na matsayin shi da mala'ika. La ya suna la ma'amaru da, amma haƙƙin Allah daban. Yawa mu yi hankali, saboda duk wani wanda ka bashi matsayin Allah to sai kun la'anci juna, sai kun kafirta juna tashin alkiyama. Allah ya ce inna ma takattu min dunillahi awsana mawaddatan bainakum.
إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Me zai faru?
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا.
Ba ga irin ta ba.
ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah ya ce inna ma takattu min dunillahi awsanan, waɗanda kuka riƙe su a matsayin Allah su kuma gumaka ne, butun butumi ne, ko waɗansu shefanni ne ko walage kuka ba su haƙƙin Allah, ba da ko saboda muwaddatan bainakum, tsarin soyayyar da take tsakanin ka san wani kawai shi yana son malam wani ne yasa ba shi wani matsayin, yana son shehu ne, yana son gumkin shi, yana son dangokin shi, yana son doguwar shi ne, tana burge shi, ya gaje ta, shi yasa muwaddatan bainakum, saboda soyayya da ke tsakaninku ko kuka ɗauki haƙƙin Allah ko ba su fil hayati duniya, a wannan rayuwar ta duniya ko. To Allah ce bari ku ji abin da zai faru. Summa yawmal qiyamati, akwai ranar kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, za ku kafarta juna sashen ku zuwa sashi, kowa ya kyamaci kowa. Wanda yayi muridanci yayi biyayyal ya rufe ido ya ba wancan haƙƙin Allah, shi wanda aka bai yana barranta da shi, shi ma wanda ya bashi wannan haƙƙi yana barranta da shi, yana ta tsinannen Allah, Allah tsine maka, inda na saka ne ba zan bi ka ba. Suna kafirci a juna. Allah ya ce wa yal'anu ba'dukum ba'ra, za ku tsitsine wa sace zuwa sashi. Duk wani wanda ka biya shi ko saba ma Allah ko dan kana ganin girman shi da soyayya, wallahi sai ka tsine mishi albarka, kuma sai ya tsine ma ranar kiyama. Tsinuwa mara amfani kenan. Shi dan wata bakin ciki ne fa da shi dama. Ha? In ba bakin ciki mai ka tsinuwa, tunda dai ta riga ta lalace, kowa ya haƙuri mana aje a sha azaba. Amma akwai lokacin da yan wuta ma za su roki wai a nuna musu manya-manyan su dan su yi musu mai Allah rama ko ka mance gurin.
A nuna mana wanda suka batar da mu cikin aljanu da mutane, bari in taimaka maka.
وقالوا ربنا أرنا الذين أضل اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
A ita ce malam, bari shakka gara rage gurza ka. Ai da ban ƙyale ka aka yi. Wannan malami ne ya kasa karatu fa, ko wani malami makaranta irin mai almajiran nan mai tsanantawa, sai malam ya ɗauke ya ce wannan ɗana ne ya ƙi karatu a gida, ce ba ɗan kamar cikin gaita, ya ce an gama zai yi karatu. Kawai aka rihe sha ɗaki ake mai kamai kunu, aka ce hai tilawa ta haɗu, sai ka haddace Qur'ani za a hudda ka, ba za ka ga rana ba. Kunu da safe, kunu da rana, kunu, ai ka san ba zai mutu ba ko da dare kunu da ruwa. Aka ce ba zai fito ba, an sai da haddace Qur'ani. To shi ne da ya fito ya gaba da kai ya ce wai kai ka haddace Qur'ani? In ka ce a, sai ce ƙyale ka aka yi. Ya kuwa gani? A'a, to shi da ba ƙyale shi ake gani. Kawai haka ne da ya hoto ce wai da Allah kai aboki da wai kai ka haddace Qur'ani? Kace a, ce wallahi ƙyale ka aka yi. Eh wala, to shi ne ai. To Allah ma ƙyale ka aka yi. Za a ga suna neman waɗanda suka batar da su, allazi adallana, wanda suka batar da mu a nan duniya, suka jagorance mu akan shirka. Allah muna so ka nuna musu. Wai me yasa suke son ganin su? Naj'aluhu ma tahta aqdamina, kamar yadda muke cikin wutan nan dan mu sa su a ƙarƙashin ƙasar mu, li yakuna min al-asfal, dan ya zama su dai ƙasa da mu suke. A'a, ka ji bakin cikin dan wata ko to bi Allah ya ce musu?
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.
Ai an san a wani guri take alama, ya dai kar mu ja maudu'in kawai, mu zo mu ci gaba nan. Eh, ai alqur'ani shi na fassara qur'ani ne, sai ka koma wata sura kuma ko mu je gaba, ba maudu'in ba ne. To mu dawo maudu'in da muke kai. Gashi dai yama ta tsaya, ga waɗannan mutanen hujjojinsu babu, an yanke duk wata dangantaka, duk wani abin da suke tunanin zai zama musu tsira babu, ƙarya ta ƙare, babu gurin ƙarawa, al'amari ya lalace, sun taɓar da kansu, sun yi asara. To da haka Allah maɗaukakin sarki don ya yanke musu uzuri ko daman can ya ce sun tsitsi na junansu, wa yal'anu ba'dhum ba'dha ba'dukum ba'dha kuma wa ma'akum nar, ku tsine wa junanku kun mu koma wuta. Allah ya ce ba mai taimakon su ko to da a yanke hujja, sai Allah ya ce a duk da haka tana yiwa akwai ɗan kata abu, ku je ku kira kowa je ya kira wanda san shine ilahin shi. Ina Allah ce wakila da ushirka ku.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم.
Allah zai bai duk wani wanda ya baiwa wani Allah haƙƙin Allah a ce je ka kira shi, tana yiwa akwai ɗan abin da zai maka, don a yanke mutum uzuri. Ba za a liƙe maka bakinka ba ka ce ai dan baka samu dama ka kira shi ba ne. A Allah zai ce a wakila za a ce da su duk wanda yawa Allah shirka ya mutu akan ta ko to udu shirka, kowa ya je ya kira abokin tarayyar Allah wanda ya baiwa haƙƙin Allah, ya ganin zai taimake shi. Fada uhun, kowa zai je ta kiran irin abin da ya bautawa wanda ba Allah ba. Wannan kiran shehu, wannan kiran wali, wannan kiran mala'ika, wannan kiran annabi, wannan kiran Uzairu, wannan kiran Isa, ko ba haka ba? Duk wani wanda ka bai haƙƙin Allah za a ce ka je ka kira shi, ya shi ya amsa, ba ya san kiran da kake mishi ba, ya yarda ya zo? Dan me zai zo? Yana ta shi bayan Allah ya wuce dama yayi ta neman limanin mulkul yau, waye mai mulki a yau? Ba wanda ya ce ni. Sai dai bai kanshi amsa da kanshi. Kai kana jin wani ya yi shirka da kai ya kira ka, zaka zo zaka amsa? Kai in kai ne da Allah ka amsa? Ba ba ka amsa ba. Shine Allah ce za a ce wakila da ushra, kowa ya je ya kira duk wani abokin tarayyar da Allah da ya baiwa haƙƙin Allah a duniya, ya mutu bai tuba ba yana wa Allah shirka da wannan abin, to ya kira abin ko mina ne. Ko buzuzu ka bauta ba sai ka kira buzuzu. Mai bautar kare ya kira kare. Eh, wanda ya bauta baki ya kira baki. Kasa akwai wanda suke bautar maciji ko? Wanda ya bauta saniya ya kira saniya. In ma matar ka bai haƙƙin Allah sai ka kira ta. Ka san ko ba ta amsa maka ba. A to wani wallahi ai yanda yake ji matar shi dokar ta ai ta fita Allah ba. In ta faɗa kawai zai ce dakur. Eh, za a yi saba Allah saboda ya gyara mata ko shirikin shi. Ta wanda ba bai aura ba. To duk wani wanda ka bai haƙƙin Allah Dan bin son zuciyar da ƙaunar da kake mishi, mawaddatan bainakum, soyayya tsakanin ku saka sa'a ma Allah, sai a ce kirayo shi. Kuma wallahi su dinga kira, su dinga kira, su dinga kira, ina fada'uhum falam yastajibu, za su yi ta kiransu amma ba za su amsa musu ba, ba mai amsawa. Da haka ya kamata tun nan gurin mutum ya yi tawayewa duk abin da ba Allah ba. Kakka yarda ka zama daga cikin masu ma Allah shirka. Wannan kawai shine zaman ka lafiya tsakaninka da Ubangijinka. Allah tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah ka mana tsayi da mu yi shirka da kai akan mun sani, ka gafarta mana akan abin da mu sani ba. Don haka Allah ma sai Allah ya ce mi:
إن الله فالق الحب والنوى.
Inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah shi yake tsaga ƙwayar da aka shifka da kuma ƴaƴa. Annawa kamar dabino, kaga shi ba ƙwaya ba ne ko? Wanda ya shifka dabino ai ba ƙwaya shifka ba. Amma da ka shifka shi baya da tsaga. Alhab, hatsi, dawa, masara da ka shifka su da gyada, wa ya tsaga su suka tsiro? Allah ne. Da za a ce kai zaka tsaga abin ya fito, ai kaga akwai matsala. Ko ba komai dai in zaka zuba sai ka daidaita shi, ka sun koyar da hancin ya kalli ƙasa, ko ba haka ba? Dan ba wani abin zai tsiro sai kaga hancin shi ƙasa yake kallo. Haka ne ko ba haka ba ne? To wa ya juya shi? Kai dai kawai watsawa kai ka binne ka tafi. Wa ya tsaga shi ya fito da tsiro? Allah. Shine faliqul habbi, wanda ya tsaga ƙwayar da aka shifka ta fito da tsiro. Wannawa da kuma nawa, kaman nau'in irin su dabino, irin su inibi, irin su duk da wani abin da yake ba ƙwaya haka wanda zaka iya fasa ta ko kamar zata ba, abu mai ƙarfi. Allah shi yake tsaga su don su fito. Ko akwai mai yi banda shi? Babu, ba na'urar za ta yi wannan. Yukhrijul hayya min al-mayyit, shi Allah shi yake fitar da rayayye daga jikin macece. Abu mai rai ya fito a jikin macece, kamar me kenan? Kamar kaza da take fitowa daga cikin me? Kwai yana da rai, amma kaza tana da rai. Eh, to in ba Allah ba zai wannan a fito da abu mai rai a jikin macece, sai a fito da ɗa mumini daga jikin uban shi kafiri. Eh, dan Ahlus sunna sunna sa uban ko bid'a zungur, sai Allah kawai wannan. Kuma kowanne ga da gaske yake akan abin da yake. Shine yukhrijul hayy min al-mayyit, sai ya fito da raye daga matace. Dan gashi da imani, uban ku arne ne. Hikimar Allah kenan. Wa mukhrijul mayyit min al-hayy, kuma shi yake fitar da mi mataccen daga jikin mai rai. Kaga kai kana da rai ko? Gashin kanka yana da rai, a jikinka ya fito. Dan farcen ka ko aka yi fa, in ce dan farce a yaran wasu hannun ne gaba ɗaya ko? Allah sa dai ba su ji ni ba. Eh, ya ce aka fa muna da kace dan farce kawai farcen ake nufi, aka fa ne ko? Amma a wani gurin ya tsaga gaba ɗaya ce dan farce. To farcen ka wannan lokacin da ake yanke shi ai ba za ka ji ko ba sai an taba ka, saboda macacce ne daga jikin mi, daga jikin ka kai kana da rai ya fito. Wa hudo shi? Allah subhanahu wataala shi kadai yake da irin wannan hikima, ba wanda zai wannan shi. Da haka sai ya fitar da mi, kamar yadda ya fitar da macece daga mai rai, to haka yake iya fitar da arne daga tsatsan mumini. Allah kiyashe mu. Sai ya fitar da wanda yake dan bidiya daga tsatsan Ahlus sunna, amma nadir ne ko? Eh, kaɗan za a samu wannan, sai in an yi sakaki gaskiya da kuma ikon Allah. Amma shi Allah ya gaya maka yana yin haka nan da sababi kuma ba sababi ma yana yi. Kullu mauludin yuladu ala fitra illa al-abawayhi yahudanihi aw yunasranihi aw yumajjis. Kaga wannan akwai dalili. Annabi ya ce duk wani abin aihuwa da aka aifo shi ai akan tafarkin Allah da manzon Allah yake. Uwayen ne sakakinsa sai sa su mai da shi bai Yahudi, sai tashi da aqidar yahudanci. Aw nasara ko su mai da shi kirista, sai tashi da aqidar Allah uku. Maryam Allah, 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 kuma Isa ma Allah. An gane ko? Saboda rashin tarbiyya da basu bashi ba, kawai sai gashi ya je ya shiga kiristanci don neman dan abin sayan biredi. Yi mu ana duk wani wanda gashi a kiristanci ba neman dan abin sayan biredi ya je ba. Wa ya gaji kiristanci a ƙasar nan? Wa ya tushe su kirista? Dole kirista aka ce maka Nijeriya ne, wallahi ya je dan neman abin sayan biredi ne kawai. Ko shi ko uwaye suka yi suka baro shi. A girshin tarbiyya kenan. Ayo nasranihi, ayo majisa ko mata kamar da wani faɗa, ko neman matsayi ko neman aiki. Ayo majisa ne ko kuma su mai da shi ba ma guje, su ƙyale shi kawai tashi babu addini. To kaga wannan sababin lalacewa ta zamanto daga Allah ne, amma sababin ta sakakin suwaye, sakakin uwaye ne. Amma akwai wanda kuma uwaye ma za su yi ta yi, amma ina Abin ya fi ƙarfinsu. Kamar yadda Allah ya sa annabin Allah Nuhu alaihi salam, shugaban masu wa'azin duniya ko duk wa'azin shekara 50,000 ba, amma har yanzu bai iya shirya da ɗan shi ba da wa'azin. Ga matar shi kuma Allah ya ce idan ana lissafin mata ma kafirai tsinannu tana daga ciki, daga ita mata Lutu ba ya kaka ba a duk sun san da Allah rama. Duk kawai muna ka misali ne. Allah ya ga dama da imani ka sai ya gama ka da 'ya'ya marasa imani, ko ya gama ka da wata ja'irar mace ka riƙa jin da za ta tashi kiyama ma dai kowa ya huta saboda ba daɗi. Haka su ma matan akan jaraba su, kamar yadda Asiya in suna ya inganta matar Fir'auna, kaga aka gama ta da ja'ir mace, ita kuma ga ta mai imani, yardarta da Allah he da ya bata matsayin kafin ta bar duniya ta ce Allah gina mana gida aljanna, kuma ya gina mata, kuma aka gwara mata ga gidan nan. Tsiratar ne daga Fir'auna da waɗanda suke mutanen shi daga azabarsu, kuma aka tsiratar da ita. Gashi nan cikin Alkur'ani, kuma tana ƙarƙashin babban katafaren kawuri Fir'auna. Kafircin shi bai canza mata imaninta ba. Eh, ta yi tsaya kan imani kuma da shi ta cika. Kenan kai ma duk yanda kake katafaren marar imani, Allah ya ga dama sai baka mata mai duk kai ta cuta mata, kai ta wala kai duk tana nan daren da kam, sai kun je can gurin Allah ya kama ka da haƙoƙinta kawai. Duka wannan Allah yana iya kowanne. Haka kamar yadda ga ɗa da imani, wato shine annabin Allah Ibrahim, ga kun baban shi waye Hazara. Can Nuhu shi uban ne na kirki, nan kuwa uban ne na banza, ko ba haka ba? Ɗan ne na kirkin, ɗan ne yake da kalite. Kaga yukhrijul hayya min mayyiti wa mukhrijul mayyiti min hayyi kenan. Duk waɗannan ayyukan da Allah ke yi kenan. Akwai wani mai yi ba shi ba? Allah ce zalikumullah, to wannan shine Allah. Eh, in baka san ba waye shi, shine wannan mai yin wannan shine Allah, shi kadai ya cancanta ka wa bauta. Duk wanda ba shi ba kada ka bashi haƙƙin Allah. Allah ce fa anna tufakun, wai me yasa kuke juya baya bayan hujjoji sun zo muku? Yanzu wannan hujja kadai ba ta sai kadai ta Allah ba. Bai kamata mutum ya san Allah shine Allah ba, amma duk sai ya manta. Daga mutum yana taba Allah, yana wa Allah garaje, amma wallahi duk wanda ya taba Allah sai ya ga Allah. Allah in kawa Allah garaje ko to Allah sai ka gane kwarkatun a duniya. Allah ka samu jin tsoron ka a zukatanmu. To sai Allah ta'ala ya ce
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا.
Gaskiya ne.
ذلك تقدير العزيز العليم.
An'amu kenan, tauhidi tsatsa, eh, shirka sam. Allah ya ce idan baka san waye Allah ba, shine faliqul isbahi, shi ke tsago alfijir ko asuba cikin duhun dare. Kawai kana waiwaye dama da gabas da arewa da ko ina bakin kiran, amma sai ga ya tsaga wani guri haske ya bayyana. Wa ya tsago wannan hasken? Daga cikin duhun zai kawai ka tabbata lallai wannan haske ne, kuma hannu bai tare shi. Bayan hasken ya zo sai mamaye duniya, sai ka rasa ina daren yayi. Sama aka yi da shi, yamma, ƙasa, arewa, a kawai babu. Ya tsago al'asubahi, haske daga cikin duhun dare, hasken asuba kenan. Eh, kuma gaba ɗaya ya janye duhun daren, ka rasa ina aka yi da shi. Ko gaba sama aka yi da shi aka ɓoye, ko ƙasa aka yi aka binne, ko arewa aka yi da shi, ko can wajen su Trump aka kai shi, a kai dai kawai za a ganin haske ya cika duniya. To waye mai wannan in ba Allah ba? Shi yasa ya kalubalanci duniya, ya ce wai mutanen duniya ku tattaru ku babu labari, idan Allah ya ga dama sanya muku wannan daren. Allah ma ina aya?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Ubangiji ta Allah ce ga ya musu, ku ba mu labari ya ku jama'a, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, idan Allah ya ga dama, yau ai dare muke ciki yanzu ko? Daren yaushe? Daren juma'a. Allah ya ce idan na sa muku shi ya zama dindindin, daren juma'a dindindin, man ilahun ghairu la yatikum bidiya, wa kuje da shi wajen Allah wanda zai kawar da daren ya ga muku haske? Akwai? Faransa ta iya? Rasha fa? Amerika? China? Ba wanda ya sai janye wannan daren wallahi sai shi. Allah ce ba kwa ji?
أفلا تسمعون.
Ba kwa ji ne, ba kwa ji ne, in ji Allah. Ya ce kuma ya sake kalubalantar mu, ku ba mu labari in ji Allah alaikum nahara.
أرأيتم إن جعل جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Allah ya ce to yanzu ku saurara, in kun ga wancan ba ku iyawa, to idan Allah ya sanya nahara sarmadan ila yawmil qiyama, gari da ya waye ko kawai sai Allah ya bar wannan wunin har tashin kiyama. Man ilahun ghairullah yatikum bi lailin, wa kuke da shi wani Allah da zai kawo muku daren da kuke hutawa a cikin shi? Wallahi wannan zaman namu inda da rana ne akwai wanda ba shi da dama. Gari ya waye a shikenan, ai kuma aiki ya tashi, ba shi da damar ya zo ya samu nutsuwa saurari alkur'ani saboda aiki. Shi yasa shi daren ana samun sukun, ana samun dan sararawa. Duk aikin da ya kwaso ka ce ke dare yayi, Allah kai mu gobe. Manomi ya kwaso noma bai kara sa ce kai wannan Allah kai mu gobe na ƙara dare yayi. Mini zai haka, mekanisiyon haka, ya ce kai tun da dare ya kai ku tattara ku aje sai yaushe, sai gobe. Dole ne ashe ake zuwa hutu idan dare ba dan kaso ba ne. Allah gane me yayi. Akwai wanda in ba a yi dare ba wallahi ba za su huta ba, za su samu matsala. Sai ya samu taɓuwar hankali saboda aiki. Sai ka ce to ga dare ya zo, dole zai bari da kanshi ba sai an ce bari ba. Akwai wani aikin kuma shi hira daren ake yi. Hira dare. Yanzu kaga irin barayin da masu dan dare daren da aka ga dare su da dan su moga, ai duk cikin duhun abin ya ko a cikin ayyukan alheri ma akwai wanda dare ya fi daɗin yi. In ka tuno ka gano haka ne, dan an fi samun nutsuwa a cikin dare. Yasa Allah ce da za a ce a sa muku wunin sarmadan ila yawmil qiyama, hal abadan har tashin kiyama wuni ne, wa kuke da shi wani Allah da ya tekun bi lailin taskununa fihi, da zai kawo muku daren da za ku riƙa samun wannan yan nutsuwar, kuna dan hutawa, kuna dan barci a ciki. Afala tubsirun, Allah ba ku gani? Ya zo da bai shi ku bauta ba Allah ba. To da ya zama to falikil isba, shi yake tsago hasken wunin ya kawar da daren. Allah ya ce waja'ala laila sakanan, ya sanya shi daren lokaci ne wanda ake samun nutsuwa. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Idan dare ya zo mutum yana shiga cikin nutsuwar shi. Yasa kace ga ciwo ma ya fi tashi cikin dare, saboda lokacin nan an samu nutsuwa. Duk wani ciwo da baka ji yake ji kawar ka ta dan maza kana dan dala ku dan murza mun nan, ko ba haka ba? Wannan ciwon kanada da ka ji shi ya wuce da rana baya jiwa, amma cikin dare sai ka ji gurin yana dan abin nan, kana ta wannan ina ga dai sai na je na ga likita. Wannan sukun ɗan nutsuwa da aka samu shi yasa duk wata matsala take motsawa. Shi yasa shi yake kawo mana dare wato sakanan lokaci ne wanda ake dan samun hutu, ba sai ka shiga inuwa ba, akan titi ma sai ka yi kwancin ka. Balle zama akwai ƙasa lafiya, a zama lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Ai wani gurin ka kwanta ka zama nama, ka zama kadara. In zaka je ana cinikin ka a ka miliyon. Allah ya sauke. Da rana ma da ake kama ka kamar fara a tafi da kai a ɓoye ba da ka zo ka kwanta. To duk Allah shi yake kawo wannan lokacin. Kuma wa shamsa wal qamara husbana, sai ya muku rana ya muku wata, su ma suke tafiya a cikin lissafi. Dan lissafi aka yi lissafi, ko ba gane ba? Da abin da za a yi shi sati na biyu ko ya za a gane satin yayi, da mun ga an yi juma'a, an yi Asabar, ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, juma'a ta zo, to sati ɗaya. Kaga ya gane kenan husubana lissafin sati biyu da uku da huɗu. Idan abin ya wuce sati tuka ko sai a riƙa lissafin wata kuma. Da wata ya zo ya mutu, kaga an yi wata ɗaya. Na biyu ya zo, kaga na uku ya zo, shikenan watan Ramadan ya zo, bayan shi watan sallah, watan Shawwal, bayan shi watan tirka, ko ba haka ba, zulqa'ada, bayan shi watan layya, bayan shi watan wutsiya, haka. Ko mutum bace da karatu sai ga ya san wani lissafi kuma tabbatacce wanda ba za ka iya karyata shi ba, saboda rana da wata suna kai kawo, husubanan sun zamanto abin lissafi, ɗan ya lissafi da su. Kuma suka yi rashin lafiya wa lokacin, su ma sukan kamuwa da rashin lafiya da ciwo. Wanda manzo Allah ce in kun ga haka to ku fito ku roki Allah, ayi wa'azi, kowa ya ji tsoron Allah, a tuba, ayi sadaka, ayi kyauta. Amma mu da muka tashi a cikin maguzanci haka muke. Ha, da wata haka rashin lafiya ai ba lafiya, da matar malam da diyar malam da ɗan shi da jikan sai wato wani da budon gidansu, wani da murhin kwano, ana ta Allah ta yi ta annabin Allah. Rana rana saki wata ɗanki da hari mai yake la ilaha illallah, muna roƙon baban Zara, ba haka ake ba. Kage shirka karara kun musulmi ke yi. Haka hada matan malamai ciki da 'ya'yansu da kun malam yana ciki gida da babbar rigar shi yayi gum, yana jin tarbin shi, yana gyara murya, ya cika bakin shi da goro. Haka ne da haka ne.
Ɓanna ce ya kamata a hana ta, amma an ci gaba da yin ta har yanzu ma akwai bulbushinta. Alhali manzala ya ce ai kiran sallah a salatu jami, kowa ya fito. In za ka fito ka kwaso shinkafa, wancan ya kwaso makaroni, wancan ya ɗauko daman kuɗi da ya aje, wancan ya fashe asusu, ya zo duk araba mutane saraka. Kuma sai a sallah wato raka'a biyu mai ruku'u huɗu. Annabi ya ce ku roki Allah kar ku bari har sai Allah ya yaye musu. Haka rana take, haka wata ke, haka za a yi. Ga sallar kusufi, ga kamari, ga ta kuma ta rana. Amma galibi da abin ya zo sai a koma maguzanci malam. Allah ya shiryar da mu. Yanzu alhamdulillah da ɗan dama dama da yake karanta wasu suna ta zo. Eh, ko ruwa ba ai zuwa ake ayi sallah roki Allah ya zo. Amma da ya ce a gama heli idi. A ce ya ladifa ake ja. Ah, bayan wani sarki ba da yake bai da karatu, wasu suka tuno cewa sallah ake, aka ce ayi sallah ta shi ba a yi ba. Ba a ga mai sallah za a yi ba. A nan garin da hukumar can kenan. A ko dai kun a'a ya ce ba za a sallah, ya hau dokin shi ya koma da ya suka sa uhu, suka ce bashi da alwala ne. Sai hoto yake tashi alwala tun ta je ma tana nan. Ga jahilci ne. A nan garin aka yi wallahi. Haka ne ko ba haka ba ne? To me? Duk ƙarancin karanta Allah wa Ahlus sunna albarka. Wala su suka wayar da kan al'umma, ko ka je ko ka so ko kana cikin jahiliya, to Ahlus sunna sun ka maka ci gaba. Dan su suka nuna abin da ya kamata al'umma su rayu a kai, kuma wanda yake wise ne, wanda daga Allah yake da manzon Allah. Da wannan littafin da an karanta su. Sallar kusufil kamar wani da ka zai ka maka kusu, amma gashi ba su gaya sarakin ba, ba sani ba. Har yayi hushi da me za a ce ayi sallah, kuma Allah da manzon Allah ne suka ce ayi. Amma yayi inkarin abin. Ya soki malaman mai ce malami ko yana kaza shi shine shugaban shi. Aikin banza kenan, jahili ya zama shugaban malami. A wannan ai jahilci ne. Allah ji kan musulmi. Duk wannan illa ce ta jahilci. To mu je karatu. Waɗannan husubanan Allah ya ce waɗannan kai ka waɗanda suke zalika taqdirul azizul alim. Wannan shine iko ko kaddarawa ko tabbatar Allah mabuwayi, Allah buwayi, wanda ke kuma al'alimin mai cikakken sani da kuma yanda ya dace subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce na'am.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
Gaskiya ne.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Yanzu idan baka san waye Allah ba har yanzu ko, to ga wani abin da kuma halaushi yake yi. In baka gane su rana da wata yayi dan lissayi ya bullo da asubahi duhu ya kau, duk ba gane ba, to ga wani abu kuma wanda shi ma sai shi kadai ke yi. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, shine wanda ya sanya muku tauraru, tatsuniyoyi. Wani dan birni ba zai gane ba, bawan Allah, saboda shi yana cikin lantarki kullum. Amma idan ka je gurin mutane na ƙauye masu sabko da asubanci da tahiyar dare, har ma lokacin saurkin nan da tauraro ne suke ganewa. Tatsuniya daidai guri kaza ya ganta asuba saura dan minti kaɗan sai su ci abinci, ko ba gane ba. To haka kuma idan suna tafiya a cikin sahara, to da shi za su gane gabas, da shi za su gane yamma. Wannan in ka ganta tatsuniya mai wutsiya ce, wancan makarantar Sayyidina Ali, wancan kaza da iyali, wancan gabas, haka ne. Wani ilimi ne mai zaman kanshi, akwai shi gurin iyayenmu da kakanninmu. Ba su da boko ba Arabiya, amma nan ilimin akwai shi. Kuma da wannan za su kai ka har garin ku wallahi. Da wannan tatsuniyoyin nan ko wallahi za su gwada ma hanyar garin ku, kuma wallahi in ka musu gardama ka bata kenan. Haka waɗanda suke tafiya a cikin jirgin ruwa masu kamun kihi, da daddare suke zuwa, kasan an fi samun shi da daddare ko, to suna amfani da me? Babu wani me ake cewa wani abin da zamani? Babu wannan, kawai su wannan su kawai tatsuniya. In ya kalli sama sai ya gane gabas yake. In ya kalli babu GFS kuma, in ya kalli wancan tatsuniya sai ya gane yamma yake. In ya ga wancan ta fada kuma ya san yanzu yar kaza sallah an kusa. Da wanda zai gane hanyar garinsu, da wanda zai gane hanyar gari kaza, da wanda zai gane gabar da yamma da kudu da arewa. To shine Allah ya yi wannan. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, ya sanya muku tauraru da tatsuniyoyi masu haske, li tahtadu biha, dan ku samu shiriwa da ganewa hanyoyinku, fi zulumatil barri, a cikin duhun sararin duniya, sararin ƙasa, sararin sahara. Da wannan ake gane ga inda za a ba a samu Libya, ga inda za a je Agadez nan, in kai a ranar za ka je ka can, in ka buga za ka nihi wajen ina, za ka bulla ina wajen wancan garin dai can dai. Da waɗannan tatsuniyoyin suke ganewa. Haka wal bahar, wanda suke tafiya a cikin ruwan, da wannan tatsuniyoyin suke ganewa gabar da yamma. In sun ɓace ma sai su dawo.
Wa yake wannan? Shine Allah. Shi ya halarci tatsuniya. Yanzu suna nan a sama zangur, idan ba su huto ba, ba wanda ya sai hudo su. Kuma yanzu in suka fito kin baka san daga ina suka fito ba, in ya tashi ɗauke su kuma baka san ina yi da su ba. Ƙasa ya zazzago su, sama aka yi da su, kudu aka kai su aka, wallahi kai da baka sani, kawai haka ga su. Allah ya ƙawata sama da su, zayyana sama a duniya bi masabiya.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Allah ya ce hakikan mun ƙawata saman nan ta kusa, sama'id duniya, sama ta kusa wanda take kusa da mu kawo. Allah ce mun ƙawata ta da masabiya, tatsuniyoyi, wata ganta kular kinta fari, wata kular kinta tsanwa tsanwa, wata bula bula, wata haka, kowace tana da kular kinta daban-daban, ba za ka ma iya lissafa su ba. Abin sha'awa. Duk wannan Allah ne ya kayan shi. Eh, amma akwai tauraron dan adam ko? Tauraron dan adam ko babu? Amma ai bai tsayawa shi, ai gushewa yake. Eh, tauraron Allah su suna nan a tsaye, kana kallon su. To shine yayi su dan a gane hanya a cikin duhun dare idan ana tafiya a sahara, a cikin duhun dare yana tafiya filbar a cikin teku. Kada fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ce ka lalle muna rarrabe ayoyi ɗakin ɗakin wanda suke nuna maka wane ne Allah, amma ce ba ga kowa ba sai ga mutane masu ilimi. Wani in ba shi da ilimi shi diyan da aka yi kawai an haɗe dai ba gane ba zai, har yanzu bai san waye Allah ba. Eh, sai ya koma kuma ya riƙe mai Allah wata siffa daban. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Eh, duk lokacin da baka da ilimi ko to wallahi duk abin in ya zo maka na jarabawa har lokacin sai ka fara tsundumuwa ne cikin bala'i. Amma kana da ilimi sai ya gane gaskiya. Eh, Allah ta'ala ya gane da mu. Allah ma lokaci akwai saura? To da haka Saudiya take kama misalin mai ilimi idan jarabawa ta zo da mara ilimi ya take musu? Take kama misalin mutumin da ya je tambayi wani malami yana da yashi da yake so a aure, amma ɗaya wanda ke son takin akwai ƙoƙari ya ba da da, amma wallahi ba karatu, jahili ne. Amma ɗaya kuma akwai ilimi sai dai malam ko dodo. Wa zai bi a cikin su ɗaya ta tsire ce wallahi ka bi wannan malamin ya ce kai.